Wannan ce, malam, shin haramun ne auren macen da ke sanya hotunanta a social media? To, kaga mutane da kartakarta ko? Halafa ya ga wata ne yana so fa, zai je ya jawo kanshi rikici. Allah shi kyauta. Ana cewa haramun kuma zai to ka gani barin tambayi Daura kuma. Ko baka ba in yaji can ma an ce to barin tambayi wani kuma. Asali gaskiyar magana, sanya hotunan mace a social media, musamman masu bayyanar da tsirecin ta, wannan fasikanci ne. Bai halasta mace ta ringa sanya hotunan ta ba, ta yi rawa ta ɗauka, ko ta ɗauki kanta a halin zaman gida, ma'ana wuyanta a waje, kanta a waje, ba ɗan kwali, ba shiga irin wannan abin tana sanyawa. Wannan gaskiya fasikanci ne, bai da bambanci da fitowar dace bakin titi da irin wannan shiga ɗin. Mai yiwuwa ma wannan ya fi muni, da haka fasikanci ne. To shi ko musulmi an kwaɗaita da shi a wurin mumina ne. Fasalihatul qanitatul hafizatu bima hafizallah. Ya ne mata ka aure ka zama as-saliha al-qanita al-hafiza bima hafizallah. Abin da aka so kenan. Amma ba haramun ba ne auren ita matar. Da haka in ya je ya gani yana so zai aurenta, sai mata nasiha ta gyara wani abu, amma mata sani bai halasta wannan abin da suke. Amma abin da aka so mutum auren mace wadda ta fi cikakken imani, amma wadda ba ta cikakken imani, ba ta da irin wancan kula da dokokin shari'a din, in mutum ya je ya gani yana so, to shikenan zai aura. Ina fatan fahimta. Musamman in za ta gyara, a ce ta cire hotunanta ta gyara. Kuma in ka sa abu a Facebook yanzu ba shikenan ta riga ta ya tafi. Ko ka cire naka ka cire, baka cire saura ba. Abin da faɗo wannan abun, mai ahlari ya ce wallahi lahu subatu fasikin. Ko mun karra cewa wannan irin shigar a sa bidiyo a media fasikanci ne. Abin da babu kyau fa. Muna shiga media muna ganin abin da 'ya'yan musulmi suke yi fa, musamman 'ya'ya mata fa. Abin babu kyau. Yara sun saki jiki a cikin harkar midiyan nan, sun saki baki, sun saki jikinsu. Allah shi kyauta. Ba mu sani za a gyara maganar ba. An yi wa'azi, an yi da limana, an yi da faɗa, an yi da zafi. Ka rasa ma ina za a shawo kan matsalar. Kuma mai yiwa cikin malamai ɗalibai suna taimaka irin domin za ga su ma suna wasu abubuwa. Su malaman dama za ga suna wasu abubuwa. Ina fata mun fahimta. Kamar malamai sun je bikin yar wani ɗan takarar shugaban ƙasa, sun je suna yaban wani shiga da aka yi ta tabarruji, ta fasikanci, da a gabansu ake kaɗe-kaɗe ana kaza kaza kaza. Ko kaga an wulaƙantar da malinta, an ci mutuncin malinta. Yanzu zaka ji wasu masu warin bakin suna ba da kariya kuma. Ina fata an fahimci wannan abu. Da haka dai matsalar tana da yawa. Tarbiyya ce dai ta riga ta samu matsala kawai shikenan. Kuma ni ban yarda a ce kawai shikenan kowa a'a, ai akwai wanda suna nan suna tsoron Allah ba sa wannan abin da suke yi. Akwai wanda ba ka taɓa ga dukkan ta ba ta wanda hoton ta a Facebook ba ko abin nan. Suna nan sun kiyaye kansu. Ashe wancan iskanci ne sa suke wannan abin kawai. Allah shi kyauta. Da haka muna da sauƙi wallahi lau su bata fasiki in an sa wannan doka auren ma da yawa ba zai yiwu ba. Domin shi ɗin shi ma menene? Alkhabith ne. Alkhabithatu to shikenan aba ka hana shi ba. Amma in kai a ɗayi ba a ɗayi bune ne, to sai mu ce li ɗayi ba ce. In kai salihi ne, mutumin kirki, ɗalibin ilimi, ya za ka ga yarinya kawai a Facebook tana tiƙarwa ka ce kai wannan ta yi mun? Ina fatan fahimta. Shi ma da kaga ya ce ta yi masa ɗin, to dama akwai walakin da haka su je su haɗu. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah shi kiyaye.